Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمكم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 36. Kuma ala kulli halin, manufa da niyya da nufi shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarshen gwamnati wadda ta zo da ikirarin za ta zo ta yi faɗa da cin hanci da rashawa, kuma wadda ce gwamnati ce mai ikirari, gwamnati ce akan faifai, kuma gwamnati ce da ta alƙawarin za ta gudanar da mulki akan ƙarƙashin amana, adalci, sanin ya kamata da sanin da hangen nesa. A cikin wannan shirin, insha Allah, za mu ba ku labari na biyu game da Ruwasa. Akwai tsohon labari mai ƙarin bayani, akwai kuma sabon labari wanda ma shi ma za a ƙara mishi bayani a wata fitowa ta nan gaba. Amma kafin labarin Ruwasa, zan tunatar da ku in ankarar da ku cewa a shirin baya da ne maganan za a sai janareta na miliyan 273 a kai makabartu. Ana jin labarin Mahadi ya saki maganan nan ta maganar janaretoci, ranar Alhamis da ta wuce sai aka gudanar da taro a ma'aikatar ƙananan hukumomi da kwamishina da daraktoci da sauran manya-manyan jami'an gwamnati. Aka ce to a ƙaryata Mahadi, kar a kai janaretocin nan a makabartu, a je a baiwa hakimai da dagatai. Kaga an ƙaryata kenan. To hakimai da dagatai, an haɗa ku faɗa da mutane, kuma an turo maku 'yan ta'adda. Wannan talakawa da aka ɗauko shine duk talakan da ya ga gwamnati ta kawo ma hakimi janareta sabo, gwamnati da bata bashi takin zamanin nan shekarar ba, bata biya shi jiya ba, bata kai mashi magani asibiti ba, lalle kai hakimi da dagaci da aka kama janareta, ka shirya me za a gaya ma talakawanka. Abinda gwamnati ta maka ta harɗa talakawanka da kai. Wato rayuwar hakimi da dagaci ta fi rayuwar talakawa. Sannan wa'anda ke sata mutane, kai dagaci kasancewa in dare ka kunna janareta, gidan da ke da janareta ai inkiya ce aka yi mai sata mutane. Ka zo ga gidan da ke janareta, mai gidan mai kwanciya sai da wuta, nan ake samun alatu, nan ne ke da kuɗi, nan ne ke da daula. Aibin da aka yi muku kenan idan an baku janareta. Ni shawara ta, in an kawo janareta ku karɓa. In kun karɓa, ku kai shi kasuwa ku saida. In kun saida, ku dawo cikin mutanen ku don Allah, masu bukatu, ƙananan ƙananan bukatu, waɗanda ke da matsaloli, ku taimaka musu, ku kashe kuɗin wurin nan. Ta haka sai talaka su gane cewa ashe lalle hakiminmu, dagacinmu, magajinmu yana da hankali. An kawo mashi kayan jin daɗi, ya saida, ya taimaka mana. In kai magana, kai hakimi ko dagaci, sai su saurari ka. Amma in ka sake ka a generator nan ka kunna shi, ka shirya haɗuwarka da kai da talakawanka. Na biyu, 'yan banga, an yi bikin baku uniforms, an baku kayayyaki. Ga hotunan kayayyakin nan. Robar da aka baku, takalmin robar da aka baku, takalmi ne irin na masu kamun kifi, ba takalmi da wanda za ka iya gudu da su, ko akan santsi ba su gudu, akan turɓiya ba su gudu, akan kwalta ba su gudu. Takalma ne na roba wanda ake yin su a garin Kano, shi aka baku, ba baku takalma wanda za ku shiga daji ku je ku yi aiki ba. An ba ku uniform, ba a auna ku ba. Wani rigar sai ta cika shi sau uku, wandon sai ya cika shi sau uku, kun ba ba kuɗin gyara ba. An ba ku kayayyaki, amma an yi tuya an manta da albasa. Kuɗin da aka cire da sunan za a sai muku uniform da allowance ɗinku miliyan 93 ne.
Kayan da aka saya mafi tsadarsu miliyan 23. Kuɗin da suka rage miliyan 70 kuɗinku ne na allowance da albashinku na wata 15. Ya kamata kowannenku a bashi mai 375,000 a matsayin albashinku da allowance ɗinku na wata 15 da ba baku ba. Kar a haɗa ku da uniform a riƙe kuɗinku. Duk wanda aka ba uniform ya bi ba a son kuɗin shi 375,000, sannan ka sa uniform. In aka baka uniform ba kuɗi, in ka sanya ka zama tasasulu, ka zama baka san abin da kake ba, ka zama wawa, ka zama ɗan baranda. Kuɗin da aka ce a baku ba alfarma ba ce ba, daga cikin kuɗin gwamnati ne, kuma an riga an cire kuɗin nan fiye da wata 15 da wuce. A biya ku kuɗin ku, sannan ku sanya uniform, sannan ku zo mutane masu ladabi da biyayya. Maganar Ruwasa, kwanakin baya na haskaka muku takardu wanda ya nuna Aminu Tukur a matsayin shi na darakta a Ruwasa ya ba kamfaninsa Nagari Geologist ayyuka daban-daban a matsayin shi na ma'aikaci a wurin, kuma a kasancewa dokoki daban-daban na jiha da na tarayya sun haramta yin irin wannan. Kana ma'aikata ko kana aikin gwamnati ka buɗe kamfani kuma ka ba kamfaninka aiki, ya bayar. Yau ina so in gaya muku cewa bincike ya zurfafa. Na samo takardu a hannuna wanda daga shekara ta 2016 har zuwa sati 2 da ya wuce cikin shekarar nan ta 2020, Aminu ya ba kamfaninsa, Aminu Tukur ya ƙara ma kamfaninsa ayyuka guda 119, wanda adadin kuɗin nan sun kai miliyan 490 da dubu 280. Ya ce an gama ayyukan nan, kuma akwai takardun award letters ɗin nan, kuma an biya kuɗaɗen nan, kuma kuɗaɗen nan wasu da yawa sai aka ba da su a cash, kaɗan suka shiga cikin account, amma dai akwai takardu bayyanannu ya ba kanshi ayyuka guda 119 wanda adadinsu ya kai miliyan 490 da dubu 280. Wannan shine sabon labari na biyu game da kamfanin Nagari Geologist wanda mallaka Aminu Tukur ne da wasu mutane guda biyu. Magana ta biyu game da Ruwasa shine Aminu Ɗayyabu Safana, wanda shine executive director yanzu, shine shugaban Ruwasa, kuma wanda ya fito daga garin Safana, garin sakataren gwamnati, kuma wanda ke dangantaka ta jini da sakataren gwamnati. Shi kuma a iya tashi hikimar da basira, daga shekara ta 2016 zuwa sati 2 da ya wuce shekara ta 2020, ya baiwa kamfaninsa wanda ake ce ma Adantara. Zan kawo muku takardunsa, zan haskaka muku, zan buga muku dukkan takardun kamfanin nan, za ku ga sunan Aminu Ɗayyabu Safana muraran a matsayin mafi yawan share a kamfanin nan da sauran daraktoci. Kamfaninsa ne ya mai rajista, sannan sunan kamfanin Adantara. Ya ba kamfanin nan aiki 600 a ma'aikatar Ruwasa inda yake shugabanci. Adadin aikin nan ya kai biliyan 1 da miliyan 600, kuma ya biya kansa wa'annan kuɗi gaba ɗayansu. Shi ne shugaban Ruwasa, shi ke ba da kwangila, shi ya buɗe kamfani, shi ya ba kamfaninsa ayyukan nan daban-daban. Ba na ayyukan suka tsaya ba, a wasu cibiyoyin jihar Katsina ma wannan kamfani ya samu karɓuwa, ya samu ayyuka. Sannan tsakanin kamfanin Aminu Tukur da kamfanin Aminu Ɗayyabu akwai sarƙaƙƙiyar kuɗi, wannan ya samu wannan kuɗi, wannan ya samu wannan kuɗi. Ina da account ɗin da ake haka. Adanta ta sa ma Nagari, Nagari ya sa ma Adanta. Akwai su kuɗi sun kai kusan miliyan 900 tsakankaninsu da take ba junansu. Kuma wannan kuɗin sai suka yi daidaitin da lokacin da aka biya kuɗin kwangila daga Ruwasa. In aka biya Adantara, za ka ga sun ba Ruwasa kuɗi, sun ba Nagari kuɗi. In aka biya Nagari, za ka ga sun sanya ma Adantara kuɗi a cikin account ɗinsu wanda suke da shi a Guaranty Trust Bank.
Ina da wannan account ɗin, ina da iya adadin kuɗin da aka zuba. Sannan insha Allah bayan na sanya muku takaddun bankuna na Aminu Ɗayyabu Safana na Adantra, zan sanya muku yawan ayyukan gaba ɗaya da ya ba kamfaninsa, local government by local government, kowace ƙaramar hukuma. Sannan za a haskaka muku kowace ƙaramar hukuma da aka bai wa Nagari Geologist aiki, sannan da irin aikin da aka yi, da kuma wane ward ne aka yi. Ku 'yan ward ɗin sai ku je ku diba an yi aikin nan, dan dai an riga an biya ayyukan nan da sanin cewa wai an je an yi maku ayyuka. Wallahi bayan haka zan haskaka muku sunayen kamfanoni guda 39 wanda tun da aka fara aiki a RUWASA, tun da aka ba wa'annan Aminu Tukur da kuma Aminu Ɗayyabu Safana, tun da aka ba su wannan matsayi a RUWASA, zan ba ku yawan adadin kamfanoni waɗanda su kaɗai ake ba aiki. Sannan za a haskaka muku menene dangantakar kamfanonin nan waɗanda suka yi fiye da 30, me dangantakar su da Aminu Safana, me Aminu Ɗayyabu Safana, me dangantakar su da Aminu Tukur, menene alaƙa wa'annan kamfanoni da kamfanonin Aminu Tukur da kamfanonin Aminu Ɗayyabu Safana. Insha Allah shi ma kun biyo ni bashi. A yi haƙuri, abubuwan ne suna da yawa, sai dai ka zaɓo su kai. Amma insha Allah in dai Allah ya ara mana lafiya da tsawon kwana, ba abin da za a bari ba a bayyana muku ba. Insha Allah sai kun gane kowa, sai kun fahimci kowa. In Allah ya yarda sai babbar riga da ya ciki da wando sai sun daina ba ku tsoro. In Allah ya yarda sai an daina muku barazana da malaman ɗibbu da matsafa. In Allah ya yarda sai kun daina jin tsoron zamban masu zambo da sharri masu sharri. In Allah ya yarda sai gaskiya ta bayyana muku, kun gane cewa duk wanda ya sa fuska Annabi Musa ya kalle ku, sai kun fahimci zuciyar shi ta Annabi Musa ce ko zuciya ce irin ta Fir'auna. In Allah ya yarda sai Allah ya fita da mutanen jihar Kaduna daga cikin wannan kunci wanda aka sa ku, aka sa mu, aka sanya dukkan wani masoyinku a ƙarƙashin gwamnati wanda ya kamata ta tausaya mutane, gwamnatin da aka yi ma ruwan ƙuri'u, aka gode mata, aka yaba mata, aka ba ta dukiya don kawai ta zo ta yi mulki na adalci. Ya mutan jihar Katsina, mu ci addu'a. Allah mai karɓar addu'a ne. Ku kai kuka wajen Allah, zai share muku hawaye. Ku kai ƙara, zai saurare ku. Ku miƙa ƙoƙon bara, zai cika muku hayya ambaliya. Ga samfurin addu'a. Ya Allah, mu bayinka ne masu yawan rauni. Kai Ubangijinmu ne mai yawan ƙarfi, mai yawan rinjaye, mai yawan galaba akan dukkan al'amura. Ya Allah, wa'anda ke shugabancin mu yanzu a jihar Katsina a kowane mataki, da wa'anda ke sarrafa dukiyoyinmu a jihar Katsina a kowane mataki, ya Allah, idan suna gudanar da wannan mulki, suna sarrafa dukiyarmu akan amana, akan adalci, akan tausayi, akan rangwame, akan gaskiya, Allah, in haka ya kasance suke yi, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka yassare musu, Allah ka haskaka musu, Allah ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙananan-ƙananan zunubansu. Ya Allah, amma idan waɗanda ke mulkin mu a jihar Katsina, waɗanda ke sarrafa dukiyoyinmu suna yi ne bisa ga son zuciya, bisa ga cin amana, bisa ga haɗama, bisa ga ha'inci, bisa ga rufa-rufa, bisa ga sama da faɗi, Allah kai ne mafi sanin abin da ke ɓoye da wanda ke ɓoye. In haka ya kasance, Allah, muna roƙonka ya Allah, mulkin nan da ka ba su dama a kanmu, Allah, daga cikin ni'imominka ne. Allah ka fizge, ka anshe, ka ƙwace mulkin nan. Idan ka anshe, ka ƙwace, ka fizge, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayinka wa'anda za su bi da adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah, kamar da suka firgita mu, Allah ka firgita su. Kamar suka ɗaiɗaitar da mu, Allah ka ɗaiɗaita su. Kamar suka talauta mu, Allah ka tsawaita musu rayuwa su ga talauci. Ya Ubangiji Allah, ka ba su tsawon rayuwa, Su girbi abin da suka dasa. Ya Allah, ka firgita su a madadinmu, ka tsorata su a madadinmu, ka farraka su a madadinmu. Duk abin da ba sa so a sani wanda yake na zalunci ne suke duk unguniya suka rurrufe, Allah ka bayyana, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya Allah, ka raugaza dukkan wani haɗin kai da ke tsakaninsu. Ya Allah, kuncin da suka samu da karkashe mu da ake yi, da kassara mu da aka yi, da talauta mu da aka yi, da maida mu ɗan gudun hijira da aka yi, ya Ubangiji Allah, ka sanya al'amuran su zama kafara a kanmu, kafara a iyalinmu, kafara a 'yan uwanmu, kuma ka sanya su yi mana sanadiyyar shiga aljanna ka firdausi ba tare da hisabi ba, kuma ka karɓi bakuncin mu zuwa a cikin aljanna ka da kanka, ya Allah. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amma